Alhamdulillah, yan uwa, ina so in ɗan daɗa bayani akan yanayin da muke ciki, na halin da muke ciki. Wato yan uwa, jama'a, ana cikin wahala, ana cikin buƙatuwa. Abinci a wannan zamanin da ana cewa kusan ya nemi ya gagari mutane, to yanzu abinci ya gagari mutane, abinci ya gagari mutane. Saboda haka yan uwa, ina imaninmu da Allah da shugaba, wanda an gaya mana an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai taɓa imani ba ya zama cikakken mumini sai ya so wa kansa, ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kuma in dai da imani da cikakken soyayyar shugaba, ba za ka so a ce ga masoyin annabi, masoyin shugaba yana cikin halin bukatu, ya yunwa tana nema ta halakar da shi ba. Zamani a yau ya kai a unguwanmu inda muke, wani yaro saboda tsabagen yunwa har faɗuwa ya mutu. Wasu nan suna kawo mun koke-koke, akwai wanda yana da mata da yaron ya ce su tashi masu tafiya su ga baki ɗaya a cikin wannan lokaci fa. Halin fa da muke ciki fa kenan yanzu. Saboda haka a nan ne za mutum za a ga himmarsa da addini da kuma soyayyarsa ga shugaba. Saboda haka abin da zai taimake mu akan wannan, mu haɗa mu taimaka wa junanmu, mu haɗu mu taimaka wa junanmu. In dai kai masoyin Allah ne, masoyin annabi, to ka taimaka wa ɗan uwanka masoyin Allah da annabi. Masalan wani yana da zamar da yana daga shi sai iyalansa uku ko huɗu ko biyar, amma zai iya ciyar da mutum 100, jarinsa bai taɓu ba. To kai duba tsakanin maƙotanka, 'yan uwanka na kusa da kai wanda kuke sallah da su, ka ɗauki nauyin wasu ka dinga taimaka musu. Wani zai iya ɗaukan mutum biyu ko mutum uku wanda bai ji komai ba. To ka nemi ka ɗauki mutum biyu ko uku ka taimaka musu, rayuwarsa ta kai, ka nuna tsayawa kan addini. Wani ba shi da halin wannan zai iya tsayawa akan mutum ɗaya, ko mutum ɗaya ne daga cikin danginku ko maƙotanka ko ɗan gogo ka tsayawa. Wanda kuma yake da abin da yawa ya rasa yadda zai yi, ya tattara shi ma ya iba da yawa ya dinga ciyarwa domin a tsamo al'umma daga cikin wannan halin da suke ciki. A nan ne za a nuna imani. Wanda in ka duba har shugaba alaihi salatu wassalam za ka ji yana cewa tasaddaku, ku yi sadaka, ku yi sadaka. Wani hadisin ya zo bacin an yi sallar idi, shugaba ya zago cikin mata yana ce musu tasaddaqana, ku yi sadaka. To har yanzu fa wannan kaulin yana nan, a yi sadaka, a yi sadaka. Kuma mu sani yadda ya tabbata a hadisi sahihi, innal aksarina humul aqalluna yawmal qiyama. Masu innal akas wanda suke tara dukiya, to a ran tashin alkiyama su ne wanda ba su da komai a gurin Allah illa man qala biyadihi haka za wa haka za, sai wanda ya dinga taimakawa al'umma, ya miƙa nan ya miƙa nan, har shugaba alaihi salatu wasallam ya dinga kwatantawa da hannunsa mai alfarma. Bayarwarka da miƙawarka shine samun ƙaruwar alkhairinka a lahira. Kuma mu sani idan ba mu haɗu mun taimaka wa kawunanmu ba, wanda zai zo fa ya taimaka mana. Sannan in ba mu haɗu mun taimaka wa kawunanmu an cicciɓo wanda suke nema su halaka, to fa har kai da kake ganin ka tara baka da matsala, kai ne babbar mai matsala. Saboda Allah faɗa yi a cikin Alƙur'ani, wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'adin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su kafirai shashin su majibinta shashi ne, shashin sai yana ƙarfafa shashi, yana taimakon shashi, yana soyayya da shashi. In ba ku yi haka ba ku muminai, to za a samu fasadi mai girma da fitina a ban ƙasa. Saboda in kana ganin kai lafiya babu komai, ka gama kanka da matsalolin da iyalan da komai, su wa'ancan shine fa wani a ciki in ya fusata sai zama ɗan ta'adda.
Shi zai zo yana nema, yana tare ka, yana ƙwace ma kayayyaki, yana hauro ma cin gida da daddare. Ina nutsuwa? In ma ka tafi ka mutu ka bai 'ya'yanka da bala'i. Allah ne ya faɗa, in dai ba ku muwalati tsakaninku ba, taimakekeniya, to akwai fitina kuwa, akwai barna mai girma a ban ƙasa. Shi sa yan uwa nake kira mu yi ƙoƙari, duk da za ga wasu suna taimakawa. Yar da nan na faɗa gurin karatun Ashafa nan wajen nan wuce ta ƙofar na yasa akwai gidan da nake gani kullum an tara jama'a sama da 200, kullum suna karɓar abinci nan gidan Hamidu Bako, Allah ya ji kansa.
Amin.
Kullum zan wuce sai ne tawa mai yi addu'a, na ce Allah ya ba mu dama mai haka, ban ma san me yi ba. To da a ce za a dinga haka, za a dinga haka, wasu matsalolin sai su ragu. Mu fa za mu gyara kanmu, in ba mu gyara mana ba wanda zai zo ya gyara mana. Musulmi mu haɗa kanmu a unguwa ne, duk unguwa in ka samu almajirai sai ka sami mai kuɗi. Ba za ga unguwa ka ce da almajirai ba ne ko ba kowa, ko ka ce duk masu kuɗi, sai ka samu wanda ba shi da shi da me shi. To wannan ya taimaka wa nan duk family, duk usura cikin dangi sai ka sami mai shi da mara shi. Shi mai shi ne ego wasu ya agaba musu, ya taimaki rayuwarsu. Da haka ne fa tsiranmu, da haka shine zaman lafiyarmu, da haka lamarinmu za mu daɗa samun zaman lafiya. Ita ma kuma hukuma ta zo ta yi nata, wanda ita fi cancanta a kanta, a tsamo mutane, mutane za su halaka, za su halaka. A halin fa da ake ciki yanzu kenan, muna tare da jama'a alhamdulillah, kullum muna tare da jama'a, muna jin irin koke-koken da suke yi na rashi da babu. Ban sani ba ko su ba sa tare da almajirai ne ba sa ji, amma kullum abin da muke tsakanin waya da Masar da wanda zai zo gaba da gaba. Har wata ce ta zo ta same ni take faɗa, take cewa ita ba za ta faɗa wata hanyar ma, ta je ta nemo ta wata hanyar. Ta gaya wani ya zo ya gaya mu, kuma za a gaya mu, na ce a nemo ta, na ce kul kar ai haka, in ai haka an saba Allah, an fa kai ga haka, mace ta je ta ba da kanta akan neman abinci, an fa kai ga wannan zamanin. In kai baka sani ba. To ina kira ga kaina ne, har da kaina musamman, har ga kaina, ani ma ina wa kaina faɗa, in ina da shi ma in fito in bayar ga 'yan uwana almajirai da malamai da masu kuɗi da kowa da kuma mu haɗu, kowace unguwa su haɗa kai ko family su kwari a dinga neman wanda ba su da su a dinga taimaka musu. Wannan shine, in ba haka ba al'umma za ta karye in ba a yi haka ba. To Allah ya samu dace.